Sahabbai suna da falala. Akwai na farkon su sune as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka fara shiga musulunci. Mun ji bayanin su a kwanaki, da Khadija da Abubakar da Aliyu su ne farkon shiga musulunci. A bayansu aka ɗamu waɗansu suka shiga musulunci, suka kai mutum 70. Waɗannan su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Akwai as-sabiquna al-awwaluna, su ne waɗannan mutum huɗu. Akwai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, to su ne waɗannan mutum wato 70. Sannan kuma akwai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari. A Madina akwai waɗanda su suka fara shiga musulunci, to su ma sunansu as-sabiquna. Suna Allah ke ba mu labarin su a aya ta 100 a cikin Suratul Tauba. Allah maɗaukaki yana cewa: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, sai ce walladina taba'uhum bi ihsanin. Akwai waɗanda suka bi su daga baya, su ma suka shiga musulunci, to dukkansu suna cikin alheri. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su kamar yadda su ma suka yarda da shi. Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. Allah maɗaukaki ya tanada musu aljanna wanda ƙoramai suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan. In sun shiga aljanna za su dawwama har abada, babu fita. Allah sai ce zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, a ce ka samu shiga gidan aljanna kai tsaye, ba a fara shan azaba ba, kuma ka shiga gidan aljanna. Tabbas daman aljanna an shiga ba a fita, amma kafin a shigan a nan daraja take. Darajar mutum shine shiga aljanna bai bi ta gidan wuta ba, bai ɗanɗana wuta ba. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna shiga gidan aljanna, babu azabar kabari, babu azabar wuta, ba shan wahala a tsayuwan filin tashin alkiyama. Kai tsaye kawai za su tafi aljanna. In akwai wani abin da za su ɗanɗana, sai ɗanɗana mutuwa, inda mutuwa kowa sai ya ɗanɗana ta wannan. Amma duk abin da shafi azaba, Allah ya ɗauke musu. Abu na shida, darajojin sahabbai. Allah Maɗaukaki yana fifita mutane wasu akan wasu. Allah ya fifita wasu mala'iku akan wasu mala'iku, ya fifita manzanni akan waɗansu manzanni, ya fifita annabawa akan waɗansu annabawa. To haka ya fifita sahabbai akan waɗansu sahabbai. Sahabbai ma waɗanda suke kan daraja ta ɗaya su ne alkhulafa'ur rashidina, khalifofi da suka yi jagoranci a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam: Abubakarin, Umar, Uthmana, Ali. Wayannan su ne duk inda za a ambaci sahabbai sai an fara ambaton waɗannan guda hudun. Haka darajojinsu suke. Wata rana sahabbai suna zaune suna hira a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana jin su. Suka ce, in mun ga dama a cikinmu sai mu faɗi wanda ya fi kowa daraja. Kamar hira ake yi, wanda sai a ta faɗi mana, sai ta Abubakar. Annabi ya shiru, bai ce kuma ba. To daga shifa sai Umar, daga shifa sai Usman. In na ga dama sun faɗi na hudun, ba su faɗi na hudun ba, shine Ali ibn Abi Talib. Saboda haka duk wanda ya ce bai yarda da wannan jerin ba, To ya musanta abin da Allah ya tsara da abin da manzo Allah ya tabbatar a cikin hadisai. 'Yan Shi'a, irin 'yan Shi'an Najeriya masu zagin sahabbai, suna tsine ma Abubakar da Umar da Uthman da iyalansu, wai suna ce sun zalunci Sayyidina Ali, shi ya kamata ya zama khalifa bayan manzan Allah sassama. Ba su fahimci addini ba ne. Ina sun fahimci addini, haka Allah ya tsara. Sayyidina Ali shine na huɗu, ba shine na ɗaya ba. Allah shirye mu. Na biyu suna al'asharatul mubashsharuna bil janna, ba ne mutum sahabban da aka musu albishir da gidan aljanna tun ba su mutu ba, tun ba su mutu ba Allah ya ce su ɗan aljanna ne. Akwai waɗannan guda huɗu da muka ambata. Na biyar ɗinsu shine Talhatu bin Ubaidillah, sai Az-Zubair bin al-Awwam, sai Abdurrahman bin Auf, sai Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Sa'id bin Zaid, sai Abu Ubaida Amiru ibn al-Jarrah. Waɗannan su ne aka musu albishir da shiga gidan aljanna tun kafin su mutu. Duk da ba su kaɗai ba ne, akwai 30 mubasharuna bil janna, akwai waɗansu sahabbai guda 30 su ma da aka musu albishir da shiga gidan aljanna. Akwai wasu ma suna nan daban-daban. Saboda haka wayannan gaba ɗayansu 'yan aljanna ne. Idan ka ce baka son Abubakar kuma an ce ɗan aljanna ne, wace riba ka samu?
Lallaka.
Ka ce baka son Umar, tun kan ya mutu ma an ce shi ɗan aljanna ne. Kuma ka ce baka son Usman, kana tsine masa, kana can ka gan shi ma za ka masa bulala, ko gawansa ne za ka daka. To ɗan aljanna ne tun kan ya mutu. Kai yanzu wace riba ka samu? Kai yanzu baka san ƙarshen ka ba, ka zo kana zagin manya da Allah ya yarda da su. Allah ya shirya. Na uku su ne ahalu Badar, sahabban da suka yi yaƙin Badar, yaƙi na farko a musulunci, kamar da muka ji a satin da ya gabata, shine yaƙi na farko da aka kafsa faɗa. Mutum 313 su ne musulmai a wannan lokacin, ba wani musulmi sai su. Su ne suka haɗu gaba ɗaya suka yi yaƙin Badar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya addu'a, ya ce: "Ya Ubangiji, waɗannan su ne kaɗai musulmi a wayan ƙasa. Idan ka bari aka kashe su, babu sauran musulmi a bayan ƙasa. Allah, nasarar da kaman alkawari, Allah ka ba mu shi. Allah, nasarar da kaman alkawari, Allah ka ba mu shi." Bayan an yi yaƙin Badar, sai Allah ya ce waɗannan sahabbai guda 313 da suka yi yaƙin Badar, an gafarta musu zunubansu.
Allahu.
Duk laifin da mutum zai yi har tashin har ya gama rayuwarsa, Allah ba zai dubi laifin ba, an gafarta musu. Mu masallacin Badar, Allah ya ba mu ko Allah ya shirya da mu, kuma Allah ya gafarta mana. Saboda haka waɗannan sahabbai, ɗaya ne daga cikinsu wanda ya tona asiri ɗin nan, za a tafi faɗa, ya gaya ma kafurai cewa ga munan zuwa, wanda ya aika da wasiƙa garin Makka. Allah ya ga manzan Annabi sun sama, ga wani sahabinka ya tona asiri, ya aika da wasiƙa wanda ka ce kar a gaya musu kana nan zuwa. Ga sahabinka na ya aika da wasiƙa, maza maza ka aika a je a karɓo wasiƙar. Ya tura Sayyidina Ali da wani, suka je suka tari matan akan hanya, suka tambaye ta. Da farko ta ki yadda, sai a'a, manzo Allah sama ya ce lallai kina tare da wasiƙa, ki cire ki ba mu kawai ko ki ga kanki a ƙasa. Saboda haka ta cire ta bayar. Aka zo aka same shi, aka ce gashi Hatib ibn Abi Balta'a, me yasa kai wannan aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mutum dama ya kare kanshi. Sai na bana ce barnin sare kanshi, ba ni izinin sare kanshi, sai a'a. Saboda haka dai ba da uzuri, ya ce tabbas Allah maka alƙawarin nasara, ko an sani ko ba a sani ba.
Ni kuma idan na aika musu da wannan labari, iyalaina suna hannunsu suna gana musu azaba, wannan zai sa su saurara ma iyalaina. Amma nasara, ko an ɓoye ko ba ɓoye ba, kana tare da ita, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi. Annabi ya ce gaskiya ne, ku ƙyale shi. Sai ce ma to ai dan Badar ne, duk wanda ya yi Badar Allah mishi alƙawarin ya gafarta mishi ko ma me ya aikata.
Allahu akbar.
To saboda haka yan Badar su ne na uku a cikin daraja a cikin sahabbai. Na hudunsu sai ahlu bai'atul Ridwan, waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah sama sanda za a shiga garin Makka, aka ba da shelan cewa an kashe Sayyidina Uthman a wannan lokaci. To su ne ake ce musu 'yan bai'atul Ridwan, su ma an gafarta musu zunubansu, an gafarta musu gaba ɗayansu. Wannan shine darajojin sahabbai. Na bakwai, darajojin waɗansu daga cikin sahabbai. Akwai waɗansu daga cikin sahabbai da suke da darajoji na musamman, waɗanda suka fi kowa daraja, kowanne da irin baiwan da Allah ya bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da kirarin da yake ma kowane irin sahabi ne. Kowane sahabi akwai sunan shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, akwai sahabbai guda uku wanda suka yi fice wajen kashe dukiyarsu ga addinin Musulunci, kowanne da kirarin da addu'ar da Annabi masa. Na farko shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Annabi su sama na cewa ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abubakar Siddiq. Annabi su sallallahu ban taba samun mai dukiyar da dukiyarsa ta min amfani irin dukiyar Abubakar Siddiq ba, domin tun daga Makka yake kashe dukiyarsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ce mu manzon Allah sallama, ga dukiya ta gaba ɗaya, ka yi yadda ka ga dama da ita, ka ɗauki dukiya ta taka ce, kar ka yi shayin cewa ga abin da kake so a yi da dukiyar. Wani mutum na samun irin wannan a duniya? Za ka iya gwadawa ko ga mahaifinka yanzu ka ce, "Baba, dukiya ta taka ce, duk abin da ga dama ka yi da ita"? Za ka iya? Ba iya, ba mai iyawa. Ai baɓoyewa ake yi kada baban ya gani. Kun gani, shi gaba ɗaya kwashe, ya zuba duwatsu a ciki. Lokacin da babansa ya ce, "Kar ka kwashe dukiyarka fa ka je ka kashe manzon Allah sallallahu alaihi, bai musulunta ba. Ya zuba duwatsu a ciki, da yake kuɗin da zinariya ne, a cikin akwatu. Ya ce, "Ina kuɗinka suke?" Ya ce, "Ga sunan." Ya taɓa, ya ji nauyin akwatu, ya ce, "Ashe suna nan." A haka ya kwantar da hankalin baban shi. Saboda haka dukiyarsa ta fi amfani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu sai Uthman radiyallahu anhu. Usman ya kashe dukiyarsa ga musulunci. Duk inda aka ce ana buƙatar taimako, Usman shine akan gaba. Wata rana sai Allah ya ce ya turo mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah sama ce a gaya ma Uthman, Allah ya ce daga yau har mutuwarsa babu laifin da zai ma Allah, Allah ya dubi laifin.
Allahu akbar.
Babu shi. Ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Na uku su sune Abdurrahman bin Auf. Ya kashe dukiyarsa ga musulunci fiye da yadda ke tsammani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da masa addu'a, ya ce, "Allahumma aski Abdurrahman bin Aufin salsabilul janna." Wane mutum! Annabi masa wannan addu'a, ya ce, "Ya Allah, ka shayar da Abdurrahman bin Auf salsabil na gidan aljanna." A wata addu'a kuma ya ce, da ya kawo dukiya, ya ce, "Barakallahu fika fima amsakta wa ma anfakta." Ta Allah sanya maka albarka a cikin abin da ka bayar da cikin abin da ya rage. Ya ɗebi kusan rabin dukiyarsa ya kawo. Annabi ya ce, "To wannan da ka riƙe na jarinka, Allah sa musu albarka."
Wannan da ka ɗebo a ciki ka kawo na sadaka domin aikin musulunci, Allah sa musu albarka. Abdurrahman bin Auf shine wasiya da zinariya 50,000, ya ce ko bayan ya mutu ga wasiyarsa nan a raba ma waɗanda suka yi yaƙin Badar. Sauran 'yan yaƙin Badar wanda suke duniya ba su mutu ba, a dinga bincike ana samun su. In dai sahabi ne da shi aka yaƙin Badar, to yana da wasiya a cikin dukiyar Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Abu na takwas, adadin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarihi ya nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum 114,000 ne waɗanda suka zauna tare da manzan Allah sun sama. Manzan Allah sama, wasu suka mutu kafin shi, wasu kuma ya yi wafati ya bar su. 114,000 ta ƙariban. Allah ƙara musu daraja. Abu na tara shine sahabin da ya bar duniya na ƙarshe, shine ƙarshen mutuwa a cikin sahabbai. Wani sahabi ne wanda ake ce masa Amir ibn Wa'ilul Laifi, ya rasu a garin Makka a shekara ta 110 ta hijira. Wannan shekara ta 110 ta hijira ita ce shekarar da sahabbai suka ƙare a duniya. Shine sahabi na ƙarshe wanda ya bar duniya. Sannan sai sahabbai waɗanda suke da wata bajinta ko wani kirari na musamman. Akwai Abu Ubaida, Annabi yana ce masa aminul umma, shine amintaccen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mashi ma sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda Annabi ya amince da shi wajen ya bayyana masa sirri irin Abu Ubaida. Ta san ko kai yanzu akwai wanda ka amince abokin sirri. Ai abokai kala biyu ne: akwai abokin sirri, akwai aboki na hada-hada ba na sirri ba, akwai abokin zaman hira ma kawai, a gurin hira ake haɗuwa. Akwai aboki na hada-hada da shi za a yi, amma abokin sirri to wannan shi ke da wahala ka samu abokin sirri wannan ka gaya masa abu ba zai gaya ma kowa ba daga kai sai shi. Ba zai samu abokinsa ya ce masa, "Abokina fa ya gaya min sirri, amma kai na gaya ma tunda kai ma abokina ne." An samu na uku kenan. Da abokin sirri guda biyu ne, daga kai sai shi, ba a samun na uku. Sannan akwai sahabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku suna jin kunyansa, shine Sayyidina Uthman. Mala'iku suna jin kunyan shi. Sannan akwai sahabi wanda shaidan yake tsoronsa, wannan kowa ya san shi ko, shine Umar radiyallahu anhu. Shaidan yana tsoronsa. Sannan akwai sahabi wanda manzo Allah sai ya cewa duk mai ƙaunansa mumini ne, duk maƙiyinsa kuma munafiki ne, shine Aliyu ibn Abi Talibin radiyallahu anhu. Abu na 10 shine kirarin sahabbai. In an kira sahabi, mai ake ce masa? Radiyallahu anhu. In an kira manzo, a ce alaihi salatu wassalam. In an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce sallallahu alaihi wasallam. In an kira sahabi, sai a ce radiyallahu anhu. Wanda ba sahabi ba, mu da sauran magabata, sai a ce rahimahullah. Ba a ce mutum radiyallahu anhu sai sahabi. Duk wanda aka ce masa wannan, karambani aka yi, domin Allah ne sa musu wannan sunan radiyallahu anhu. Sai na 11 na ƙarshe, ba a zagin sahabbai. Annabi sallallahu wasallama ya hana a zagi sahabbai, ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na. Ai ya san akwai masu zuwa su zagi sahabbai, ai ga su nan kuma muna ganin su a Najeriya, ga su nan A Abuja ma ga su nan, ƙarshen ta a Kubo ma akwai su, wanda zai zagi sahabi ya tsine mar. Annabi ya ce to su daina, su daina. Ba abin da zaka musulunci, gudunmuwan da zaka ba musulunci irin sahabi. Annabi ya ce a yanzu da zaka ɗauki kamar girman dutsen Uhudu na zinariya ka bayar sadaka, ladan da zaka samu bai kai abin da sahabi ya bayar cikin tafin hannu a zamaninsa ba. Saboda sun rayu a cikin zamani na tsananin kunci, sun rayu a cikin zamanin da duk wanda ya baka abu to lallai ka tabbata masoyinka ne. Duk wanda ya baka abu ka tabbatar da cewa lallai yana son Allah. Domin zamani ya kai ga a zamanin sahabbai inda za a raba dabinai guda uku uku ga mutane, a ce shine abincin safe, shine abincin rana, shine abincin dare. Kuma idan ka cinye dabinon ka kawo ƙwallon, kar a jefar. Za a tara a wani daro a zuba a jika shi a ruwa. Wannan ruwan za a wayi gari kuma shi ake ɗiban kofi ɗaya, shine abincin wuni guda. A irin wannan zamani suka rayu. Ya za ka kwatanta sadaka da sadaka da tasu? Ba za ta yi ba. Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara mana ƙaunansu.